Babban kuskuren da 'yan Najeriya za su yi shine su zaɓi Tinubu a matsayin shugaban tarayyar Najeriya ko su zaɓi Atiku. Saboda me? Ina mai tabbatar maka, idan Tinubu ya zama shugaban Najeriya ko Atiku ya zama shugaban Najeriya, sai mun gwammace Peter Obi ne ya zama. Kuma abin da masana suka faɗa, taghyirul munkari wajibun. A nan gaban nake tuna wani baiti da Imrul Qais Kindi yake faɗa: walakinnama as'a limajdin mu'athalin wa qad yudrikul majdal mu'athala amsali. Imrul Qais yake cewa ni ina aiki ba dare ba rana ne domin in tabbatar da daraja da mutunci a ƙarshen namba. Yace irina mutane masu daraja, masu kyakkyawar zuciya, marasa tsoro, masu jajircewa, su ne suke tabbatar da daraja da ɗaukaka ta asali ta mutunci ba tare da ƙumbiya-ƙumbiya ba.
Malam Ali Muhammad Bichi, mai magana da yawun ɗan takarar gwamnan jihar Kano cikin jam'iyyar NNPP, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, kazalika jigo a takarar sanatan arewacin Kano cikin jam'iyyar NNPP, wato Dr. Abdullahi Baffa Bichi, a wannan ƙadami da ake ganin saura 'yan kwanaki a gudanar da babban zaɓe a faɗin ƙasa. Akwai ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ku, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano karo biyu, kazalika tsohon sanata kuma tsohon ministan tsaro. A wannan rana ta 16 ga wata, shi mai ka zo da al'ummar jihar Kano madadin hukumar wannan gida?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To Ra'is, kamar yadda ka sani, zaɓe kamar yadda ka faɗa yau saura kwana 9 da izinin Allah. Kuma dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da aminci su tabbata ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Dukkan wasu dalilai da suke nuna cancantar mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama shine shugaban Najeriya ta hanyar zaɓe wanda ya rage kwana 9 yau a aiwatar sun gama bayyana. In dai 'yan Najeriya ba jira suke yi kuma a buɗe ƙofar sabon wahayi ba, a samar da sabon annabi wanda za a turo mai da sabon aike da aya ƙarara wadda za ta kama sunan mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ta ce ku zaɓe shi, to duk wasu dalilai sun gama bayyana, sai dai in kuma wancan abin suke buƙata. Domin tun farkon wannan dambarwa wasu mutane da kawai zuciyarsu ce suke bautawa sun yi ƙoƙarin su nuna cewar da sunan addini ba wanda zai iya cin zaɓe sai mai kuɗi. To Allah maɗaukakin sarki ya ce dama shi yake bada mulkin. Yau mutanen da suka ɗebi kuɗi suka je suka ɓoye a gidajensu biliyoyin nerori yau sun zama takardu, su ma ba za su yi aiki da su ba. Dama mun gaya musu su ba a hankali, idan Allah ya so ya aiwatar da lamari shi yake bin hanyoyi. Saboda haka ina kira ga duk wani ɗan Najeriya da yake da burin zaɓen mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, yake jin tsoron idan ma ya zaɓe shi za a yi amfani da kuɗi a murɗa nasarar, to waɗanda suka ɗebi kuɗin suka jibge a gidajensu domin wannan aikin, Allah ya aiko da wani abu daga gare shi kwatsam, yau wannan kuɗi ba za su yi tasiri ba. Sannan kuma bayan wannan, wasu dalilai da yawa da suke nuna cewar mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi Ubangiji yake sharewa hanya shine irin dokar zaɓe da aka kai majalisar wakilai da majalisar dattawa. Waɗannan 'yan majalisa su na wakilai kenan su 300 da kusan tara, haka da kuma 'yan majalisar dattawa sanatoci su 109, su ma gabaki ɗayansu yaran gwamnoni ne. Amma lokacin da aka kai wannan doka da za ta hana maguɗin zaɓe, sai Allah ya rufe idanunsu ba su gane ba, ko kuma ya rufe basirarsu ba su gane cewar wannan doka za ta yi musu illa wajen aiwatar da abin da suka ga dama na son zuciya ba. Sai da suka yi karatu na ɗaya, suka yi na biyu, suka yi na uku, duk Allah bai nuna musu ba. Sai da shugaban ƙasa ya sa hannu suka gane muddin aka bi wannan dokar zaɓe, maguɗin zaɓe ba zai yiwu ba, da su da iyayen gidansu sun ci ƙasa, ba za su ƙara cin zaɓe ba a Najeriya. Sannan suka farga suka dawo suna cewa wai a zo a gyara, kuma tuntuni bakin alƙalami ya riga ya bushe. Duk sanda na tuna wannan dambarwa nakan tuna faɗin Allah maɗaukakin sarki: waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Wannan aya tana nuna cewa idan Allah ya so ya aiwatar da hukuncinsa, ba wani mahaluki da ya isa ya zo ya shigo ya hana Allah aiwatar da hukuncinsa. Idan 'yan Najeriya ba su gane ba, Allah maɗaukakin sarki ya rufe idanun duk wani yaron wani gwamna da suka saba murɗiyar zaɓe a wannan majalisu da ya gano mai ma wannan dokar take nufi, saboda hanya ce da mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da yadda Allah zai hauta ya zama shugaban Najeriya. Kuma Ra'is, idan ka ji yadda gwamnonin nan suke ta ihu game da saɓaninsu da gwamnatin tarayya a yau, tun daga gwamnan Kaduna da shi namu nan na Kano, abin takaici, abin mamaki shine irin kunci da tsananin da 'yan Najeriya suka shiga Waɗannan gwamnoni da su aka taru aka yi duk abin da aka yi wa mutane aka jefa su cikin wannan yanayi. Ba su taɓa fitowa sun ce a tausaya wa talaka ba. Kuma hasali ma waɗanda suke zargi da sunan cabals ɗin, lokacin da za a rufe masallatan Najeriya, ba sallar Juma'a cikin azumi, ba hamsu salawatu, ba maganar tarawihi ake ba ko maganar tahajjudi, duka haka muka share azumin 2019 babu su. Kuma wannan gwamnoni da haɗin bakinsu aka taru da umarnin waɗanda suke kira da sunan cabals ɗin aka yi wannan. To mu ma 'yan Najeriya talakawa, lokaci yayi da za mu haɗa kai da cabals. A lokacin da suka haɗa kai da cabals don buƙatunsu su biya, yau Allah ya farraka tsakaninsu. Mu kuma 'yan Najeriya lokaci yayi mu da za mu haɗa kai da cabals, mu zo mu tabbatar cewar aniyar waɗannan gwamnonin bata kai labari ba, domin akwai zargin sun ɗebi kuɗi sun danƙare a gidajensu za su yi amfani da su, saboda su sun san ba su shirya cin zaɓe ba. Hanyoyin da ake bi a ci zaɓe na demokaradiyya, gwamnonin Najeriya musamman na APC ba su bi ma wannan hanya ba, ballantana jama'a su zaɓe su. Saboda haka lokaci yayi da za mu fito mu kasa, mu tsare, mu raka, mu jira, mu tabbatar mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ci zaɓensa kuma an rantsar da shi a matsayin shugaban Najeriya a 29 ga watan Mai na wannan shekara da muke ciki.
To amma Malam Aliyu, misali kamar wannan zance da kai na fafutuka da su da suke jagororin al'umma, wannan ƙoƙari da suke ba dan a sassauta talakan ƙasa dama da ake wakilta hakan ya faru ba?
El Rufa'i fa malamai 24,000 ya kora lokacin da yake gwamnati.
Amma ya
Zaka ji ya kawo canjin su a ina? Su 24,000 da su da iyalansu ina za su? Waye ya ce wa mutane haka ake tafikar da al'amuran al'umma? A ina El Rufa'i ya taɓa kama da mutumin da zai tausaya wa talaka a tarihin Najeriya? A ina? Kuma ya kamata ma duk ɗan Najeriya wanda ya san me gwamnonin APC suka yi, duk abin da gwamnonin APC nan sun zaƙe a kansa ba sa son sa, ko ka gane ko ba gane ba, kai ko da yana da matsala a tattare da kai, ka taru ka haɗa kai da wanda ya kawo wannan ƙudurin, ka yaƙi waɗannan mutanen, domin ba su taɓa jin tausayin talaka ba. Kuma bayan sun yi abin da suke so a 2019, mafi yawancinsu, bari na gaya maka wani abu, su fa abin da 'yan APC suka ɗauka shine abin da aka yi a 2019 shi suke so a yi a 2023, kuma sun ga abin ba zai yiwu ba, shi yasa suke babatu. Abin da aka yi mana a Najeriya, musamman waɗannan gwamnonin, mu zo nan Kano, ya yi kama da mutum ne ya san cewar ranar jarabawa ba sai ya yi karatu ba, zai yi amfani da ƙarfin kuɗinsa a ɗebo jarabawa wasu a bashi, a rubuta lambar jarabawarsa a kai. Haka aka yi mana a Kano. Misali kamar kai ne kai wata 3 kana zuwa lacca, kai kwanan karatu duk ka gama, ranar rubuta jarabawa ka shiga ɗakin jarabawa da confidence, sai da ka gama rubutawa tsaf, a samu wani ɗalibi saboda yana da gadara, shi yana da kuɗi, bai yi karatu ba, bai da CA, ba shi da komai, sai ya shigo ɗakin jarabawa ya kasa rubuta komai saboda bai karanta komai ba. Kai da kai karatu ka sha wahala, kai abin da ya kamata, sai da ka gama rubuta jarabawa ka tsaf, sai aka anshe booklet ɗinka aka rubuta sunansa a kai, kai kuma aka ɗauki sunanka aka ɗora a booklet ɗinsa wanda bai yi karatun komai ba. A zalunci, in ka kira wannan a ƙarshen mafi zaluncin da bana jin ko a zamanin Fir'auna an yi irin wannan. Haka muke zargin jam'iyyar APC da gwamnoninta sun mana a Najeriya, haka suka yi mana a jihar Kano. Muka ci zaɓe, muka zauna da mutane lafiya tun 1999 da mai girma Kwankwaso ya zo, muka zauna da mutane lafiya da mai girma Kwankwaso ya dawo 2011, muka yaƙi son zuciyarmu, muka yi aiki tuƙuru, muka yi mu'amala mai kyau tsakaninmu da mutane, muka yi maintaining dangantakarmu da su mai kyau. Aka zo zaɓe 2019, suka zaɓe mu, waɗancan mutanen suka sha kayi. Aka zo aka ɗauki sakamakon mu, mu da muka ci zaɓe, aka rubuta sunansa aka faɗa. Shine suke zaton za su gama lafiya, ba za su gama lafiya ba. Na faɗa a farko, na ce dukkan wata aya da Allah yake nuna mutanen nan watan karɓar sakamakon su ya tsaya, to ta fito fili, ta bayyana, ta fi rana bayyana. Sai dai in jira muke Allah ya aiko da Jibrilu da sabon wahayi ya nuna mana mutanen nan ƙarar da sunayensu cewar kan mu zaɓe su, wanda kuma wannan abu ne mustahili, ba zai yiwu ba. Domin idan ka kalla, akwai aya a cikin Alƙur'ani mai tsarki da Allah yake cewa walau anna lillazina zalamu ma fil ard jami'an wa mithluhu ma'ahu labtadaw bihi min su'il azab wa badalahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. Idan ka kalli wannan ayar, ba shakka tana da alaka da abin da yake faruwa tsakanin gwamnonin nan na APC musamman da kuma gwamnatin tarayyar Najeriya. A iya zatansu wannan ranar ba za ta zo ba. A iya zatansu za su samu haɗin kai su raba kuɗi. A iya zatansu za su samu haɗin kai a murɗa zaɓe tun daga akwatuna zuwa rumfunan zaɓe. A iya zatansu irin su mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso an kore su daga PDP, an kore su daga APC, ba ma za su samu wani platform da za su yi takara ba. To shine yau ranar sakamako ta zo, kamar yadda waɗanda suka yi zalunci a duniya an je lahira za su so a ce duk duniyan nan mallakin su ce, da duk abin da yake sama shi ma mallakin su ne. In aka ce su ba da shi domin su fanshi kansu daga Mummunan azabar da Allah ya tanadar musu a lahira za su iya bayawa don su fashi kansu. Sai Allah ya ce wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun, sai abin da ba su taɓa zato daga wajen Allah ba ya bayyana gare su. Shine abin da waɗanda suka saba cin zalin mutane da sunan demokradiyya, waɗanda suka ƙuntatawa ilimin jama'a, waɗanda suka ƙuntatawa tsaron al'umma, waɗanda suka ƙuntatawa kasuwancin al'umma, waɗanda suka ƙuntatawa zamantakewa al'ummar mu, ba su taɓa zaton zaɓen 2023 kuɗi ba za su yi aiki ba, ba su taɓa zaton za a yi amfani da BVAS ba, ba su taɓa zaton mai girma Kwankwaso zai samu mafita ya samu platform ba. Shine ma'anar fassarar wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun, abin da ba su taɓa zato ba ya bayyana musu daga Allah Maɗaukakin sarki, kuma ba su da wata matsirata, ba su da wata mafaka da za su shiga su ɓuya ko su fake. 2023 ta zo, za su anshi sakamakonsa a hannun hagu kamar yadda suka gasa wa mutane aya a hannayensu daga 2015 zuwa yau.
To amma misali, ganin kuna cikin jam'iyyar hamayya, wancan ba zargi ne kuke yi domin kamar jam'iyyar ku ta yi kamshin ɗan goma ba?
Babu wani ɗan Najeriya, musamman talaka, da bai san wannan abubuwan da nake faɗa ba, kawai tisawa nake yi. Kuma na gaya maka duk wasu alamomi da mai girma Sanata Kwankwaso zai zama shugaban Najeriya, Allah ya gama bayyanawa. Sukan ce wai ba shi da structure. Ina kira ga 'yan Najeriya, ko a wace jiha kake a Najeriya, ka tambaya a senatorial ɗinmu da muke da su guda 109 a Najeriya, akwai wata kujera guda ɗaya da mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso bai da ɗan takara a jam'iyyar NNPP mai kayan marmari? Ko a ina kake a Najeriya, ka tambaya a constituency ka na Federal House of Reps, akwai wata mazaɓa da wata constituency da mai girma Sanata Kwankwaso bai da wani candidate a wannan gurin? Ko akwai wata mazaɓa ta State Assembly a Najeriya da mai girma Sanata Kwankwaso bai da ɗan takara? A kowace jiha kake a Najeriya, idan ka bincika ka ji cewar akwai waɗannan 'yan takarkaru, to masu cewar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso bai da structure ƙarya suke yi. Idan ka bincika ka ji cewar mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yana da 'yan takarar gwamnoni, yana da 'yan takarar sanatoci, kai tsaye ka je ka zaɓe shi, ka rabu da surututtukan 'yan farfaganda masu cewar mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba shi da structure da za a iya zaɓen sa ya ci shugaban ƙasa, ba gaskiya suke faɗa ba. Sai magana ta biyu da suke cewa idan an zaɓe shi asarar ƙuri'a za a yi. Ina zaton mutane ba su fahimci menene ma'anar kalmar asarar ƙuri'a ba. Abin da yasa na ce haka, yanzu kamar kai ne Ra'is da kuɗinka, ka ɗauko kuɗinka ₦10,000, sai ka tafi, sai ka je ka bayar, ka ce kai ga gudunmuwarka a gina masallaci. Ko mutum da suka ansa ginin masallacin sai suka ƙi gina masallacin da su, ko dai suna sani ko saboda wani dalilai. Shin ka yi asarar wannan kuɗin naka, ko ku kai abin da ka bayar domin sa burinka ya cika, Allah zai rubuta maka lada? A zahiri ba asarar kuɗinka kai ba. Ko an gina masallacin nan ko kuma ba a gina ba, rashin ginawar zai iya yiwuwa son zuciya ne ya hana a gina. Wanda ya ci kuɗin ya son zuciyarsa, shi da Allah, kai dai ladan ka yana nan a wajen Allah a rubuce. Idan kuma wani dalili ne muhimmi ya hana a gina, ba ruwan Allah da cewar ka baya a gina masallaci, wani dalili ya hana, saboda haka ladan ka ba za a baka ba. Amma kai ne da kuɗin ka 10,000 yanzu sai ka fito da su, sai ka je ka sai wiwi ko ka sai shalusho, babu shakka wannan kuɗi an yi asarar su, muguwar asara, bakar asara. Domin me? Ka rasa kuɗinka a duniyance, baka more su ba, kuma za su taɓa lafiyarka, za su taɓa hankalinka, kuma za su taɓa addininka, da ranar lahira sai Allah ya tuhume ka, ya azabtar da kai bisa israfi da almubazzaranci wajen kashe kuɗinka. To wannan shine misali mafi sauƙi da ka ɗauki ƙuri'arka ka sa wa mutumin da bai cancanta ba, da ka ɗauki ƙuri'arka ka sa wa mutumin da zai rusa ƙasa, da ka ɗauki ƙuri'arka ka sa wa mutumin da ake zargin shugaba Muhammadu Buhari da cabals. Cabals ɗin na shugaba Muhammadu Buhari mafi yawa waɗanda ake zargi mun san su. To idan ka sake ka zaɓi mutumin da zai zo, misali Atiku, cabals ɗinsa irin su Dino Melaye ne, kun ji irin zantuttukan su. Idan har shugaba Muhammadu Buhari ƙarƙashin gwamnatinsa ana zargin cabals da juya akalan gwamnatinsa, 'yan Najeriya su shiga wani mawuyacin hali ta sanadin abin da cabals suke ta ƙarƙashin ƙasa, ya za ka yi da idan ka zaɓi Atiku, su Dino Melaye da suke irin waɗannan maganganu wanda ni a fahimta ta ko a kasuwa ba zan iya yadda Dino Melaye magana da sunana ba? Ka ji irin maganganun da ya faɗa, saboda kawai Kashim Shettima ya ce a faɗi mutum takwas da Atiku ya mai da su mutane. Maimakon ya zo kawai ya ce da wane da wane da wane, shikenan ya kalubalanci Kashim Shettima. Magana ce ta gaskiya, ba magana ce ta siyasa. Misali, abin da nake so ka fahimta shine duk mutanen da Dino Melaye ya faɗa cewar Atiku ne gina su, bai gane me ake nufi ma'anar gini ba. Ma'anar gina mutum, ka ɗauko mutum daga zero ka mai da shi zuwa inda yake, shine ka gina shi. Kamar mai girma Sanata Kwankwaso, shi ya ɗebi matasa mutum 3,000, duk ƴan uwana ƴaƴan Malam Shehu, daga ƙauyuka da birane, ya tura su ƙasashen waje, suka yi digirin farko, suka yi na biyu, suka yi masters, suka yi PhD.
A iya jihar
Tsaya ka ji, a'a.
A Najeriya ma duk yayi, sai da ya ce duk jihohin nan bayan ya sauka daga gwamna ba jihar da ba ɗebi mace da namiji ba, an tura su sun yi karatu a ƙasashen waje. To saboda haka wannan shine ƙasar da mutum ba kowa ba kamar da shi komai tsayan gama. Amma yanzu kamar da wanda ya lissafa, duk mutumin da ƙwanjinsa ya kai ya fito takarar gwamna, maganar ka ce kai ka gina shi, a hanya kuka haɗu. Saboda haka ina tare da maganar da shi Shatima ya faɗa, Atiku bai gina kowa ba. Idan kaga Atiku ya taimake ka, to a irin layin da yake kai ya tadda kai, saboda yana da wata buƙata da yake sa ran zai samu a wajenka. Shine to ba gina kai ba, dama tadda kai akan hanya. Aka ce gini, ka ɗauko mutum daga baya komai ka samar masa da aikin yi. Idan wannan za a yi, mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne zai zama shugaban Najeriya ta fuskar zaɓe a shekarar 2023 watan Fabrairu da muke ciki, insha Allahu tabaraka wa ta'ala.
To masu ganin cewar a ranar 25 ga watan Fabrairu kamar ƙasar ta mai faɗi, ba shi da faɗin ƙirjin da zai iya gudanarwa kusan mutum miliyan 200. Ta yaya kuma ina ginin da yawa al'umma zai fito fili don ya zama shaida a sauran jihohi 36 da muke da su?
Ina so na gaya maka, ina kira ga matasa, ba ku da abin da za ku yi ku tsira face ku bar duk abin da kuke ranar zaɓe, ku fito ku zaɓi mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama shugaban tarayyar Najeriya a wannan shekarar. Domin idan kana da ƙuri'a ka kwanta ranar zaɓe ka ƙi fitowa ka yi zaɓe, aka zaɓo mutane Atiku, gwamnatin da su Dino Melaye za su zama kabars ɗinta, duk fitinar, duk taɓarɓarewar rayuwar da 'yan Najeriya suka samu a ciki, kana da kamasho, Allah sai ya tambaye ka. Domin manzon Allah ya ce marra aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhaful iman. Saboda haka baka da option face ka fito ka zaɓi daraja, ka zaɓi mutunci, ka zaɓi sanin ya kamata. Saboda me? Allah madaukakin sarki zai tambaye mu ɗaya bayan ɗaya lokacin da Najeriya ta shiga wani hali. Idan mutum bai san gwamnatin tarayya tana da 'yancin ta tadda maka a naira 700,000 ta mai da ita miliyan 3 ba, yanzu mun gani. Idan mutum bai san gwamnatin tarayyar Najeriya tana da ƙarfin da za ta ce kowa ya zauna a gida kar ya fito sallar Juma'a ba, yanzu mun gani. Idan mutum bai san gwamnatin tarayya tana da ikon da za ta ce a rufe kasuwannin ƙasa ga baki ɗaya ba, yanzu mun yadda tana da shi. To wani zaɓi, wani gudunmawa ka bayar wajen kawo nagartaccen shugabancin da kowa zai zauna lafiya? Za a taimaki mutanen da suke mutuwa a asibiti saboda rashin magani, za a taimaki mutanen da suke mutuwa saboda yunwa, za a taimaki mutanen da sun gudu sun bar gidajensu saboda rashin tsaro. Saboda haka ka auna ka gani. Ina gaya wa 'yan Najeriya, babban kuskuren da 'yan Najeriya za su yi shine su zaɓi Tinubu a matsayin shugaban tarayyar Najeriya ko su zaɓi Atiku. Saboda me? Ina mai tabbatar maka, idan Tinubu ya zama shugaban Najeriya ko Atiku ya zama shugaban Najeriya, sai mun gwammace Peter Obi ne ya zama. Kuma abin da masana suka faɗa, taghyirul munkari wajibun. A nan gaban nake tuna wani baiti da Imrul Qaisir Kindi yake faɗa: walakinnama as'a limajdin mu'athalin wa qad yudrikul majdal mu'athala amsali. Imrul Qais yake cewa ni ina aiki ba dare ba rana ne domin in tabbatar da daraja da mutunci a ƙarshen namba. Yace irina mutane masu daraja, masu kyakkyawar zuciya, marasa tsoro, masu jajircewa, su ne suke tabbatar da daraja da ɗaukaka ta asali ta mutunci ba tare da ƙumbiya-ƙumbiya ba. Ya ku ‘yan uwana matasa ‘yan Najeriya gabaki ɗaya, mu koyi, mu kira da junanmu, mu fito mu nuna mu mun san kanmu, mu mun san abin da muke. Muna son ilimi, muna son tsaro, muna son aikin yi, muna son tattalin arzikin mu ya bunƙasa, muna son kasuwancin mu ya haɓaka, muna son a ci gaba da zuwa jami'o'in cikin gida da ƙasashen waje. Mu zaɓi mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Duk wannan ƙaryar da ake yi yau ta bayyana cewa mutanen nan ƙarya suke yi, ba za su iya kada mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba da suka wanda al'umma za su karɓa, wanda hankali zai karɓa, a sai da ƙarya da propaganda ko ta ba shi da. Mutanen nan sun gamsu ba za su iya kada mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba da dalilai karɓaɓɓu wanda al'umma za su karɓa. Saboda haka sai a samu talakawan Najeriya, musamman na arewa, a cewa yayin kun zaɓi mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba ma ci zai ba. Wane ne ya gaya muku ba ci zai ba? Ko a ce ba shi da structure? Ga 'yan takarkaru nan gaba ɗaya Najeriya ba inda mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba shi da su. Sannan kuma maganar nagarta, idan da gaske suke, su fito su faɗi nagartar nasu, mu ga nagartar tamu, musamman mu 'yan arewacin Najeriya matasa da muka ji a jikinmu lokacin da mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yake gwamna. Mun ji a jikinmu, mun gani da idanunmu, kuma a cikunanmu sun shaida babu yunwa, babu kishirwa, babu rashin ilimi. Sannan su kuma da suka zo waɗannan, musamman wannan gwamnonin na APC, an ji yunwa, an fuskanci rashin tsaro, an fuskanci matsalar tattalin arziki, ba abin da waɗannan gwamnonin ba su yi mana ba. A wancan lokacin da suka haɗa kai da kabars ɗin da yanzu suke rikici da su, dama duk sanda aka haɗa kai ba a doron gaskiya ba, a doron tafarkin Allah ba, daga ƙarshe dama haka abin zai kasance. Mu ma yanzu Ko da wa gwamnonin Arewa suka samu saɓani, za mu taru mu yi ƙarfi da ƙarfe mu talakawan Najeriya, idan dai mu mun cika 'yan halin mun iya mai da biki, mu tabbatar cewar waɗannan gwamnonin musamman na APC ba su kai labari ba. Kuma mu a nan Kano, wai abin dariya, wai gwamnatin Kano ta ce ma wai za a hau motocin ta kyauta. A to da can duk da kuka sa mutane a wani yanayi, ba ku san cewar mutane suna galabaita ba, sai yanzu da kuka gane zaɓe za a yi ba za a yi maguɗi ba, sai yanzu da kuka gane kuɗi ba za su yi aiki ba ranar zaɓe. To ba tuba, yanzu an zo ranar da ba tuba. Dama Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin littafinsa, Bismillahir rahmanir rahim, walaysat at-taubatu lillazina ya'maluna sayyi'ati hatta idza hadara ahaduhumul mautu qala inni tubtu al'ana walal ladzina yamutuna hum kuffar ulaika atadna lahum azaban alima. Shi yasa na gaya muku, duk wata aya da za ta nuna mu fito mu yaƙi mutanen nan da ƙuri'an mu, sai dai in sabon wahayi muke nema. Amma ayoyin Alƙur'ani sun gabata cewar kar mu zaɓi APC, kar mu zaɓi PDP, mu fito mu tasa mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso gaba, domin tuban da gwamnonin APC suke so su yi tuba ne na sai da suka ga halaka. Wannan tuba kuma Allah ma da yake da siffa at-tawwab baya karɓar tuban mutanen da ba su tashi tuba ba sai da suka ga halaka kuru-kuru. Ballantana mu mutane da ba mu siffanta da wannan siffa ta at-tawwab ba. Duk ɗan Najeriya da yadda ya karɓi tuban ɗaya daga cikin gwamnonin nan na Najeriya, musamman na APC, to idan jikinsa ya gaya masa aka rufe shi da duka, ko kuma aka rufe shi da yunwa, ko aka rufe shi da rashin tsaro, ko aka karya masa tattalin arziki, ko aka koro 'ya'yansa daga makaranta, kai ya zargi kowa, ya zargi kansa.